Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau bayanin da zan yi ya ta'allaka ne ga yanayin weather da muka fara shigowa ta zafi. Ba shakka idan aka ce maka lokacin zafi ya zo, zafi ya fara tsananta, akwai cututtuka da yawa waɗanda suke damun mutane, suna hana mutane sakat. Daga ciki akwai yawan zafin fitsari. Ba shakka matsalar zafin fitsari matsala ce wacce take akwai mutane da yawa da suke fama da irinta. Duk da cewa a baya na yi bidiyoyi da yawa akan wannan matsala, amma kasancewar matsalar ko da wane lokaci ƙaruwa take, ana yawan kawo mana ƙorafe-ƙorafe akan wannan matsalar. Sannan kuma ko da wane lokaci mutanenmu masu bibiyar shafukanmu suna ƙaruwa. Ta iya yiwuwa sababbi da suka shigo ba su ga bidiyoyin da muka yi a baya ba. Wannan ne ya sa muke ƙara faɗaɗa bayanai game da wannan matsala. Insha Allahu zan yi bayani akan wannan matsala tare da maganin da ya kamata a yi amfani da ita domin kawar da wannan yanayi. Zafin fitsari dai abin da yake kawo shi mafi yawa ƙarancin ruwa a jiki. A lokacin da aka ce sanyi zafi ya shigo, hakan yakan haddasa mutane suna yawan yin gumi, zufa, hakan yakan ƙone ruwan jikin mutum, ya zama ruwan da yake cikin jikinka ya ragu fiye da yanda wato jikin naka yake buƙata. Hakan ne yake haddasa sai ya zamana cewa idan mutum yana da infection a tare da shi, sai ya zama ya samar masa da wasu ƙuraje ko kuma wani ciwo daga cikin wato kwarkwaron mazakutarsa ko kuma ɓangaren prostate ɗinsa ko kuma mafitsara. Ba shakka hakan tana faruwa sosai sosai da mutane kuma da yawa. Amma akwai hanyoyi mafi sauƙi. Hanya ta farko shi ne tsafta. Mutum ya kula da tsaftace jikinsa, musamman ta ɓangaren gaɓoɓinsa na ƙasa, ma'ana al'aura da ɓangaren ƙarƙashin mutum dai a taƙaice. Hanya ta biyu shi ne yawan shan ruwa. A duk lokacin da ka san cewa za ka shiga rana, to ka sha ruwa da yawa. Kuma idan ka san kana da irin wannan lalurar, to kar ka riƙa bari cewa wai sai kana jin ƙishirwa za ka sha ruwa. Ka riƙa shan ruwa ba tare da sai ka ji ƙishirwa ba. Hakan zai taimaka wajen rabuwa da matsalar cikin sauƙi. Hanya ta uku shi ne magani. A yi ƙoƙari a samu magunguna masu ƙarfi, masu kyau, waɗanda za su raba mutum da wannan matsala. Daga cikin irin magungunan da ake bayarwa na gargajiya, wato akwai sassaƙen kuka. Ana amfani da sassaƙen kuka a riƙa tafasa shi ana sha, yana magance matsalar zafin fitsari cikin sauƙi. Haka kuma ana jiƙa ganyen yakuwa. Waɗannan kaɗan ne daga cikin magunguna masu sauƙi waɗanda suke kuma mafi kusa da mutane, wanda ana yin amfani da su domin rabuwa da wannan matsala cikin yardar Allah. A taƙaice dai wannan taƙaitaccen bayani kenan, amma akwai magungunan da suka fi waɗannan ƙarfi waɗanda ma na yi bayanin wasu a baya, sabida ba na son tsawaita zan taƙaita, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.